Maza da mata, a babi na nasiha, ku ƙaurace ma zinace-zinace. Zina yana daga cikin abin da yake hana al'umma ci gaba. Zina yana daga cikin abin da ke hana al'umma ci gaba. Zina yana daga cikin abin da ke dakushe albarkar rayuwa. Zina yakan tafiyar da albarkar al'umma. Allah a cikin Alkur'ani da ya tashi kira game da gargaɗi a game da al'amarin zina, Allah sai ya ce kar ku kusanci zina. Ba sai ka karanta ba a ramma, kar ku kusanci zina. Wadda ya jefa rayuwarsa a harkar zina, rayuwarsa ba ta albarka, baya saka wani abu a gabansa kuma ya yi nasara. A waɗannan shekaru naku matasa majiya ƙarfi, duk wani abu da ake buƙata na alkhairi kuna da dama ku yi shi. Kar ku ba da wannan dama, ni'ima da Allah ya muku na shekaru, na ƙuruciya, na ƙarfi, ƙarfin basira, ku salwantar da shi kan abin da zai cutar da rayuwar duniyarku, ya cutar da rayuwar lahiranku.